Ko da bai kusan ki, kin kira shi, kin ga mishi, ki ce mishi Hafsa nake so. Kin san dai ana ga kira na Hafsa mace mai jiki ko?
Wallahi ba ku da hankali. Yawanci daga cikin ku ba ku da hankali, ba ku da tunani.
Hassan Makeup zai auri Hafsat Lawansi da ta yi bidiyo tsirara. Nura T-Boy ya bankaɗo wasu halayen matan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya bayyana cewa lalle a shirye yake zai auri Hafsat Lawansi wadda ta yi bidiyo tsirara a kwanakin baya. Hassan Makeup dai ya ce Sadiya Haruna ta zo da sauran manya-manyan 'yan TikTok da su zo su shaida lalle yana ƙoƙarin ya bayyana soyayyarsa ga Hafsat Lawansi, domin ko bidiyon tsiraicinta da ya gani ya ji ta shiga zuciyarsa. Dama ya ce mace mai ƙiba yake so, baya son siririya, ya fi son mace mai jiki. To kuma Hafsat Lawansi ta haɗa duk abin da Hassan Makeup ke so, saboda haka in dai har ta yadda, to shi zai aure ta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Uwa ta ladin gwazo na. Hafsa. Hafsa. Hafsa, na kira ki sunan ki so uku. Dama dai kin san sarki uwa ta ladungo. Ke uwa ta ladungo. Ina baba na Bestes, ko da bai kusan ki, kin kira shi, kin ga mishi, ki ce mishi Hafsa nake so. Kin san dai ana ga kira na Hafsa mace mai jiki ko? To Hafsa ta gama duk irin abin da nake so a cikin mace, Hafsa tana da shi. To alhamdulillah, Hafsa, in dai kina so na, ina son ki Hafsa, ke zan arama. Wannan tun da watan ki ne kama, kuma wannan har watan arman ki ne kama. Hafsa, in dai kina so na, kawai ai tuwo na mai, tuwo na mai na. Kin ga babu ruwa na. Babu ruwa na, Hafsa nake so. Hafsa, mi tuwo na mai na. Mu zo mu zama mu tsaf. Billahi allazi la ilaha, in dai har kina so na, ni ina son ki Hafsa. Wace tabarma gindinta kamar tuwo ta zo take raba shi kan biyan da kika san tuwo ko sayan hura, haka zo take raba gindinta. Wurin bidiyo kan wasu sun wuto, shine wai ita za ta ruwa mata ƴan uwanta asiri, shine in ga ta zo take wula kwaɗi. Na rantse da girman Allah, ita tsinan da Allah ya tsine mata albarka, ita ke za ma tu, ke ce za ma tu tu tu. Don da ga jikin ki, ga gindinki, ya ga cinyoyinki, billahi da ke ce za a tu yala asara ba shi cike da gindinki. Su kaddarar ce ta zo a haka, ce san bai da kaddarar ki ta ai ba haka bai kamata ki yi. Ke in tsakaninki da Allah, to ke Hafsa riƙe mata wannan abin, me ya taba gama ki da ke da ita? Me ya taba gama ki da ke da Hafsa? An kin ma ba biya na ba, eh lalle ba laihi. Ba biya na kin ce nonon ta kaza da kaza, na san so ki sha nonon ba biya na ku salamun kaulin biki isa ba ki sha, kin ce da ma kin isa mai manyan nono, to tabarkallah, bismillah, ki ci kanki ba biya na. Billahi allazi la ilaha sai dai namiji, namiji ma sai dai in ya arme ta ki ci in ga ya miki wahalalla kawai ko halal da ta kai ki akwai wanda za a ma haka ma irin ke banza ta karya karya kara fara ta yi kasa ba ta karan hauka ce je ni in haɗi mana in na isa ya za in haɗi a sharar shinge ne zan yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen TikTok. Ke Hafsa, in gaya miki da ƴan mata su ba biya su waye, ku yi haƙuri ku yi shiru. Na rantse da Allah, mutuwa cikin dangi kaka ce, ba na ku ba ne kadai banda na ji hallo ga wani hallo sabo ya fito shi kuma wanda na celebrity ne. In kun ji an ce celebrity, celebrity wanda dan cikin gida man da akuyar rago ma ya san kowa ne da aka kama sunan shi. To a cikin ƴan matan ka kai mai kwashe kwashe, wallahi a cikin ƴan matan ka ta kwaso ma masifa. Na rantsi da Allah, ita mata ta yi bidiyo tsirara da sucan nono wani haka take huɗu tana shashawa tana girgi. Dan Allah ban san shan kai, wallahi shan kai gare ka. Haba, ku daidaita kamar da ka turo min ka janye kanka tura mishi, muna fulon ki juna, amma dai ma WhatsApp Allah iya gani mun WhatsApp ni da shi. Ya za in kama suna wata tsine mun zan kama suna ba a kama suna irin wannan ai. To celebrity ne, in an ce celebrity dai uban kowa ya san shi. To ka hallo a kwashe kwashen naka na ƴan matanka, to wallahi a cikin ɗaya hallo ita ma hallo. Ka ce billahi lazi ka gani na shi ne ka gani ne babu kyan gani ne, babu kyan gani ne, babu kyan gani ne yau ne gabaki ɗaya an tashi. Allah sarki ne ban na so kowa ya gani, wallahi ne ban na so a gani, ban na so a gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ki kirba magana baki ba faɗa baki da kowa, waye aike ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hir magana da ita a tayar wancan gam wancan zuwan nani na uku ko magana da ita a cikin tare ta wuto ni zan shiga. Baiwa Allah ba komai ba take cewa da Allah ka kusa kini da wannan tata take ta kusan wasa insha Allah. In ya ce ki bashi kuɗi ko tura bidiyo, he ki ce mishi fakir kuɗi, amma ga wai ki ya riƙe. An kwanda ki bashi wai ki ya riƙe. Wallahi ni dai an turo bidiyon ki, na rantsa da girman Allah, kuma ni ba ga ya miki ba zan yi ko kwanda so saki wannan bidiyon wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Nura T-Boy fa ya bankaɗo wasu halayen matan TikTok inda aka yi ta cece kuce akan maganganun da ya yi.
Nura T-Boy dai ya bayyana cewa lalle matan TikTok ko kuma mata ma gaba ɗaya dai jam'i, ya ce ba su da hankali, sannan kuma suna yin wasu abubuwan da bai dace ba kwata-kwata. Lalle Nura T-Boy ya bayyana abubuwan da mata ke yi kan rikicin wannan tsiraici. Duk dai wannan rikicin tsiraici shine fara ɗaɗɗago wannan magana, inda halin yanzu Nura T-Boy ya bayyana cewa lalle matan TikTok da ma mata gaba ɗaya suna yin wani abu da yake ƙoƙarin ya fi ƙarfin al'umma a halin yanzu. Wato wannan mummunan hali shine na ɗaukan tsiraicinsu a waya suna adanawa, wanda kuma in ya shiga mummunan hannu sai a zo a bankaɗo asirinsu wa duniya. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi ba ku da hankali, yawanci daga cikin ku ba ku da hankali, ba ku da tunani. Ko da ki damar raunin ku ne. Ni fa na riga na fita daga al'amarin mace. Ni fa mace tun daga ta tsuguna ta haifi ɗa a cikin ta, ya sa ta a gaba yana nuna mata daidai da ba daidai bai ne mata faɗa. Tun daga na fita daga al'amuran ku. Dama shi sa Allah subhanahu wataala ya ce daman ku masu rauni tun asalin yadda kuke. Menene amfani irin wannan abun? Ni abin da ke ɗaure min kai da al'amarin mace, ita ba batun wace a ce wai wannan mai hankali ce, kamila ce, irin islamiyya ce mai hankali. Idan kullum za ta rungumo Alƙur'ani, ta saka niƙabi, ta je islamiyya ta dawo, wallahi azim in dai ka karɓi wayarta ka duba wani private na cikin wayanta da ya shafi kamar irin Snap, wallahi it is hardly baka tarar ta ɗauki wani private part na jikinta ko wani bidiyon ta da bai kamata ba ta ajiye a wayanta. Ka rasa menene amfanin sa, me dalilin yin sa, ko da a ce ba wani za ta tura ba. To me abin kallo a ciki? Abu a jikinka amma sai ka ɗauka a waya ka ajiye. Ko kuma wani kina son saurayi kawai don kuna ɗan soyayya da shi, wani ma baki taɓa ganin sa, baki san inda yake ba, kawai ki ɗauki bidiyo irin wannan wai saboda soyayya wai ki tura masa. Me amfani irin wannan? In ya matse gansu ya zo ku haɗu man face to face a yi duk abin da za a yi. Ai ƙazantar bayan ido tsafta ce. Shi irin wannan abin idan ya leaking ya zama abu ne na record na bidiyo, ba zai taɓa goge ba har abada. Kuma ko da ce kin tuba kin koma ga Ubangiji ya yafe miki, su fa mutane kullum har ki mutu har jikokin ki ba za su daina kallon ki da wannan abin ba. To kin ga bai bayi da amfani. Shi sa bayyana abu irin wannan mara kyau bayi da amfani. Gara a zo a samu gidan sanyi ko a samu kai ko a kango ne a yi duk abin da za yi, a buga a lugudan marken a gama a tashi, ba shi kenan ba dai an wuce wajen. Amma ki zo ki ɗauki bidiyo ki zo kina tura wani ko ki ajiye a cikin wayanki, wata ba wanda tura ba a wayan za ta ɗauka ta ajiye, amma wata ƙawa mara mutunci mara amana ta ɗauka ta je ta tura a wayanta ta je ta saka, ko kuma kun ɓata da ita ko shi saurayin kin ɓata da shi ya zo ya miki release. To yanzu me amfani irin wannan abu? Wallahi tallahi ku shiga taitayin ku, musamman mata celebrity. Abin da ku gane ku kasa fahimta, shi fa sele, wato mun aka ce celebrity ana nufin the famous person, wato wanda ya sana a duniya, famous wanda ya sana daban da kuma civil farar hula, mutum wanda yake ba wanda ya san shi, da bambanci da kai da shi. In dai aka ce yau an san ka a duniya, an san fuskan ka, to sai fa ka kiyaye, daban kake da wancan. Idan ka kera allura, in dai an riga an san ka, za a kera maka garma da kai a bare za a zo a kafe ka a ce wane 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 wanda aka san shi yayi kaza, ita ya mai da kai. Yanzu wannan yare inda ce babu wanda ya san ta, ba san ta ba, wanda zai kawo magana. Mata nawa ne irin wani abu na sayar release wanda ba san su, babu wanda ya damu da su. So ya kamata ku shiga taitayin ku, yan uwa celebrity na TikTok wanda kowa ya riga ya san fuskan ku, ya kamata ku kiyaye ku san abin da ku ringa yi. Wallahi kiris ake koyo wani abu aje shi a record a zo a tona muku asiri. Yanzu wani abin ta yi, ko kin tuba ko mai zaki, ba ki taɓa wanki kanki ba har ƙarshen duniya in ga baki kyauta a kanki ba. So da ina ba ku shawara mata, da selan da wanda ba selan ba, duk wani saurayi da zai ce miki wai a wallahi kuna soyayya ke ko mijinki ne, kar ki yadda wai ko yana wajen aiki kuna miki ɗauki bidiyon tsanancin ki nuna masa. In ya matse dawo gida ya lugudan marken, ba shikenan ba. Amma wallahi ku shiga da take ku mata, wallahi kuma da matsala, kuna da rauni. Allah ya yafe muku, Allah kuma ya shirya ku. Kuma yanzu wannan abun gashi ya faru ko kun ji ko? To ma da ku a yau ma wata bidiyon ta tura wani, ko a yau ta ɗauki bidiyon ta ajiye a wayanta, ba kwaji ba za a taɓa ga muku abu ku ɗauka ba. Shi namiji ado ne a wajen wallahi in namiji aka yi bidiyo yanzu da ke da shi kuna da gudan marke, ke ce da matsala ba shi ba, wannan ba ruwansa. Da ya karkaɗe zarmalulinsa ya naɗe shi, ci gaba da tafiya, ba abin da ya dame shi. Ke ce mace, ke ce za abubuwan zai ta bibiye ki wallahi. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma ga waɗanda suke buƙatar promoting ɗin nan fa, kar ku wasa da promoting, kar ku wasa da followers. Followers duniya ne. Idan ba a kallon ka ne maka liking, zai ka ji kamar za ka sheƙe kanka. Mai waru. Saboda in ka san ka samu followers a cikin wannan bidiyon, ka duba kasan sunana har kullum za ka sunayen mutane guda 10, ka taɓa kan sunan kowanne ka ce zai fito maka da profile ɗinsa, sai ka danna ka je ka follow ɗinsa. In ka tabbatar ka bi su gaba ɗaya, in baka bi su ba, ba za ka samu followers. Dan ban zo in saka account ɗinka a bi ka ba kai ma. Idan ka tabbatar ka bi su, Kai ma kai comment da don, to zan zo in duba wanda suka comment da don a comment section, zaɓo su mun zuba su a haka aka har mu tara.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya ce lalle shi zai auri Hafsat Lawansi wadda ta yi bidiyo tsirara a satin da ya gabata. Kamar da yadda kuka ji, Hassan Makeup ya ce yana son mace mai irin jikin Hafsat Lawansi domin ko ya kalli bidiyon tsiraicinta, saboda haka inda ya ta yarda to wallahi zai aure ta, inda har ya gaya wa Sadiya Haruna wadda take ikirarin ita ce uwarsa a TikTok a yanzu. Kana kuma kun ji cewa Nura T-Boy fa ya bayyana wa duniya irin munanan halayen 'yan matan TikTok, inda ya ce su daina aje bidiyoyi na tsiraicinsu domin kuwa in ya shiga mummunan hannu za su sha wahala ba kaɗan ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora da kuma alaman ƙararrawa. Ku huta lafiya.